Turƙashi! Mummunar dambaruwa ta ɓarke tsakanin Sadiya Haruna da Hassan Makeup. A halin yanzu masana'antar TikTok ta rikice. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wasu fayafayen bidiyoyi da suka karaɗe shafukan sada zumunta. Inda a halin yanzu mun hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta na Sayyida Sadiya Haruna, inda ta haɗa live bidiyo. Rikici fa ya ɓarke tsakaninta da ita da fitaccen ɗan masana'antar TikTok, wato Hassan Makeup, abokinta a da. To a halin yanzu fa allura ta tono garma, inda a halin yanzu fa rikicin nasu ya ɓarke. Inda tun bayan da Sayyida Sadiya Haruna tun da garin Allah ya waye ake ta ganin faifan bidiyoyinta, ko kuma dai in ce faifan bidiyoyin live bidiyo nata da take yi, inda take zazzagin Hassan Makeup. Masu sauraron mu, idan wannan shine farkon shigowar ku cikin wannan channel namu mai albarka, ku daure ku danna min subscribe, kana ku haɗa da danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ga faifan bidiyon sai ku gani idonku, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Ai mana ba sai mun
Idan na balle kuma sai abin da Allah ya yi. Shege dan bura uba. In ba 'yan Najeriya bane suka ɗauke ka wasu kayan miya, who are you? Ordinary English go come, you cannot speak. Bloody illiterate.
Hello, Saida.
A barta ta ci uwarsa.
Aunty Jamsi.
Daidai ne dama.
Ayo Saida, kina lafiya?
Daidai da shi kenan, a barta ta ci uwarsa.
Alhamdulillah.
Amma dan Allah ɗagawa anti sama ƙafa, ɗagawa anti sama ƙafa.
Gaskiya zan yi magana guda ɗaya.
Eh, Hassan Makeup, ƙarshen ka ya zo dan gutsun uwarka.
Kina ji na? Waye yake magana? Da Allah malam ya haƙuri, zan yi magana.
Ka taɓo anti
One thing I learned from you, you have a good heart. Na rantse miki da Allah shi ma ya faɗa. Ga su nan dukkan kuna so mayar muku da abin shi.
Saida.
Ni mene yake damun su?
Saida.
Anti Jamsi, ke ma kin san na haƙura.
Saida, saurara ki ji.
Na riga da na kai ƙarshe ba uwar mu uwar yaron nan zan ci, na rantse miki da girman Ubangiji.
Ina zuwa, na sani. Na sani, na sani. Na sani, na sani.
Zan ci durin uwarsa a TikTok ɗin nan.
Na sani.
Ya san bayi da sa'a dan uwarsa.
Na san kin yi haƙuri, na sani.
Dan bura uba, dan kaskataccen dan daudu.
Na san kin yi haƙuri amma tsaya in miki magana.
Sai ya zo ya min habaici. Sai ya zo ya min habaici, ya gama. Ya gama zagi na, wai sai ya bi su wanda suka aka sani, wai aje abin haƙuri ba da ni yake ba. Comment section ɗin shi, search bar ɗin shi, komai ya san da ni yake.
Tsaya in miki magana. Dan Allah ki bari in miki magana, Sadiya.
Kuma ya zo ya ƙara zuwa WhatsApp ɗina ya ce ba da ni yake ba, da uwarka kake, shege dan bura uba. To watan cin uwarka ya zo.
Watan makeup a gindin uwarka ya zo Hassan Makeup.
Saida, dan Allah ki saurare ni, dan girman Allah ki saurare ni.
Dan gatan uwarka, dan ƙolan uwarka, dole sai mun yi makeup a gatan Anti Jamsi, a barta.
The guy does not have the guy does not have any sense normally.
A barta, a barta, a barta anti
Just forget about him. I'm telling you, I want to put him in his position. Eh.
Yawwa, a barta ta ci gatan uwarsa daidai da daidai da shi kenan.
He does not have sense at all. Ni sa'an ka ne dan uwarka. How I wish yau ɗin nan kana Nigeria. Ni sai na yi tracking ɗinka, na je inda kake, in tsaya a gaban ka dan uwarka. In ga me za ka yi, abin da kake faɗa a wayan ko za ka iya. Shege dan bura uba, kaskantaccen dan daudu. Ana maka shiru tsoronka ake ji ne? Ban taɓa aibanta shi ba, ban taɓa zagin shi ba. Ka waye ne hauka? Bari in gaya maka, na girma ne. Kuma ina da mafaɗi ne yanzu life ɗin nan ma da nake sai an kira ni. Wata rana ina cewa how I wish ban san kowa ba. In yi rashin mutunci na daidai da nake so. Shege dan bura uba. Mutum da ko zalmalulu bayi da shi.
Ai ko kin bari sai mun yi wata dubu muna makeup a gindin durin uwarsa, ƙarshen sa ya zo dan tsinin gindin durin uwarsa.
Haba, haba, abin yayi yawa.
Zai ci uwarsa.
Abin yayi yawa. Idan ina faɗa da wannan ya shiga, ina faɗa da wani, ina ruwanka da ni? To bari in gaya maka, ka dai gan bana son Teemah Makamashi. To duk abin da kama Teemah Makamashi yanzu ni zan mata revenge. Duk sai na sauke su na ci uwarka. Kazantanka suna WhatsApp ɗina duka. Ka bari hankali na ya koma kanka, za ka san shayi ruwa ne. Ɗan iska tsinanne gafalallen ɗan daudu ƙazami. To idan ka fasa tona min asiri, uwarka zina ta yi ta haife ka. Kuma ina so in ganta inda nake jin tsoron ka in.
Who is this? Waye wannan kuma?
Wani tsinanne ɗan daudu ɗan luwaɗi wanda aka rarake ta kashinsa ko zama bai iya yi.
Sai da dabara, gefe da gefe yake zama, wai shi zai taɓa mana uwan murudai aka gayya ba ta ja da ikon Allah. To watan makeup a gatan uwarka ya zo. Kana so baka so sai mun kwan dubu muna makeup a gindin babarka. Tsinanne matsiyaci ɗan luwaɗi.
Wallahi ka ce ma Anti Fati ba zan bari ba sai na ci uwarsa. Ka ce mata wallahi ba zan bari ba, abin yayi yawa, Anti Fati.
Okay, calm down.
Wai sai a dinga ce ana tsoron shi, dan uwarka ana tsoron ka wani dalili? Baka taba hada min kawalci ba, ban taba hada munafurci da kai ba, kuma da ne mu'amala da kai don uwarka ban bar kura a baya ba.
Calm down, please.
Mu'amala ce ba zan yi da kai ba, dole ne? Dan bura uba, dan gwailan asara. Wa yake tsoron ka?
Calm down, please. Calm down. Calm down. Stop shouting. Yeah?
Su karan kansu Anti Fati yan TikTok ɗin wallahi sun san na yi haƙuri.
Kin yi haƙuri.
Na yi haƙuri.
Sorry.
Dan bura uba kawai. Mai bakin zalmalulun kanin uwarka ne ko kanin ubanka? Lokacin da Teemah Makamashi ta kama ka ta wulakanta ka a station, wa ya zo ya cece ka dan uwarka? Alta Ashiru mai ushirya da suka je station an hana su ganka. Sanda na je ni da oga, oga ya nuna ID card ɗin shi. Aka ganye babban custom ne aka bamu dama muka shiga ƙarfe 3n dare. Na kira Ashiru mai ushirya na ce, "Ashiru, ku shigo, mun samu shiga." In yi maka riga da wando ka zo kana ci min mutunci yadda kama Teemah Makamashi? To zan ci uwarka a hirɗinka, ba mai tsoronka. In ka gan ba a kula ka ba, kaskancinka aka gani.
Calm down. Kin ji?
Ai mai wushiryan ma ya ja masa. Da shi da mai wushiryan na faɗa miki fa duka sai mun haɗa mun ci uwarsa, abokin ɗan luwaɗi ɗan luwaɗi ne.
Ni ba abin da mai wushirya ya min labari ne ya kawo labari, ina faɗa abin da ya faru, kuma shi mai wushiryan idan ya ji voice recording ɗin nan zai san ya faɗa, na faɗa gaskiya, saboda ya salam ta inda na fi ƙarfin su, ni da gaskiya nake yakan su.
Abokin ɗan luwaɗi ɗan luwaɗi
Duk abin da na faɗa bana sharri, bana creating ɗin magana. Wallahi ka tambayi Ashiru mai ushirya da Teemah Makamashi ta kama tsinan nan ɗan daudun nan. Aka ki a bari kowa ya gan shi. Na kira Aisha na mu a waya. Ta ce mini, "Sadiya, ya zami?" Na ce, "Karki damu." Na rantse maka da Allah, oga ƙarfe 3n dare yake kwanciya, na je na tada bawan Allah nan. Na ce, "Oga, ka taimaka min." Ya ce, "Meye ne?" Na mishi bayani. Ya ce, "Ki bari sai da safe." Na ce, "Kai wa Allah, in kana ƙaunata kana so na, ka taimaka min." Mutumin nan wallahi haka baya so yana jin barci. Ya tashi muka je Bompai. Da muka je Bompai muke ta tambaya, aka yi mana kallon wasu shashashu. Kawai sai na kira Ashiru mai ushirya. Na ce, "Kana ina?" Ya ce, "Sai da kin ga mutum ƙarfe 1 muna bakin Bompai." Kawai sai oga ya yi waya. To dama na bar shi a mota ne. Sai na zo na same shi. Na ce, "Oga, ka ji fa, an ce mana yaron nan yana gurin, amma kuma an ce mana yaron yana gurin, amma kuma sun mana karya wai baya gurin, kuma yana gurin." Ya ce, "Are you sure yana gurin?" Na ce, "Yes, he's there." Ya ce, "Let's go." Ya fita a mota ya buga. Yana fita ya nuna mu waye nan ID card. Suka sassara mishi yassa yassa. Ya san gaskiya nake faɗa don uwarsa. Butulu! Allah ya tsine ma ɗan Daudu, ɗan Daudu da karuwa ba su da amana. Wallahi mu muka shiga. Da na je na gan shi yadda aka kaskantar da shi aka kulle shi a cell sanda na yi kuka.
Duk wanda bai rubuta amin a comment section ba shi ma Allah ya haɗa da shi. Allah ya tsine wa ɗan Daudu aka ce. Duk wanda bai ce amin ba ko a comment section, Allah ya haɗa da shi mun.
Allah ya tsine ma ɗan Daudu. Ba su da amana.
Eh, Allah ya tsine wa ɗan Daudu, uwan murudai ta faɗa, ni kuma duk wanda bai amin ba, Ubangiji Allah ya haɗa da shi.
Wallahi haka na je na gan shi nake zubar da hawaye. Sai na ce, to ka san menene? Daman har bidiyo zai yi. To ni kuma na san doka, na san law. Na ce cin da baka taba kama sunanta ba, karka bata haƙuri. Sannan lawyer na zai zo da sassafe a shiga kotun, ba abin da zai faru. That is how I encourage him. Na ce mishi, "Me kake buƙata?" Ya ce ai yana cikin tashin hankalin da ko ruwa ma ba zai iya sha ba. Tukuna na kira Ashiru mai kushirya, na ce, "Ashiru, ka shigo." Ya ce sai ya da an nuna muku su. Sanadiya na an ki a bari ya gan kowa dan uwarsa. Ni na faɗa, dan ubanka ka zo ka musanta. Ina da voice record din a WhatsApp. Me na maka?
Please calm down. Kin ji?
Muka gama abin da zamu yi da sassafe ƙarfe 7 na tura lawyer na.
Hajjaju na who taught you?
Ya tukuna Maris.
Ka san nawa na bashi kafin ya je? Kafin ya je sanda na tura mishi 100,000. Ku je ku tambaya harkar lawyer, kafin lawyer ka kira shi kana gida ko ya je ya tsaya maka a case ko me.
Ci uwarsa in ji wani.
Dole sai ka bashi na mai. Na tura mishi 100,000 ya je station ɗin nan.
Uwar shi ma da uban shi za ci.
Anti Rashida haka ta yi shiga ta fita ita ma.
Yaron nan aka sake shi, na ce mishi wallahi ba za ta barka ba. Haka na ɗauke shi a bayan mota na. Wallahi ban taɓa zuwan wani hotel a Otoro ba. Sanadiyan jiyan ɓoye yaron nan kar a wulaƙanta shi. Haka nan na je aka ɓoye shi. Baba, albishirinka, ban yi bacci ba. Haka ina zama ina gyangyaɗi. Hotel ɗin da ya kai shi, ya ce na kai shi na ɓoye shi. Ya ce, "Sadiya, ki bacci ba ki bacci a kaina ba." Na ce, "Hassan, ba zan yi bacci ba sai ka bar garin nan, na tabbata baka shiga hannu ba." Saboda ta fara kiran EFCC. Na ce wallahi ba zan bar garin nan ba, ba zan bar nan ba. Ka san barci barawo ne, baka isa ka yi ma barci iskanci ba. Ina zama barci ya ɗauke ni a zaune. Na rantse maka da girman Ubangiji. A zaune barci ya ɗauke ni. Kawai ina tashiwa sai na ga ashe a zaunen nan na yi baccin 2 hours. Ya ce wallahi bai sanya mun magana saboda yanayin da na haka ba, ina zaune fa ne bacci. Na ɗauke shi, na kara kai shi can tasha, ya hau mota. Na ce, "Hassan, in ka zo garin nan kar ka yi bidiyo saboda ba za ta bar ka ba. Hassan, ka daina, ka daina." Kawai.
Barkanmu da dawowa. Masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda a halin yanzu fa ta taɓurza da kuma rikici ta ɓarke a tare tsakanin Hassan Makeup da kuma Sayyada Sadiya Haruna. Inda a halin yanzu fa Sayyada Sadiya Haruna tana ta tara muƙarrabanta, inda take ta zazzagin Hassan Makeup. Inda a halin yanzu muna jira mu ga shin Hassan Makeup zai fito ne ya mayar da martani ko kuma a'a. To amma fa ku ci gaba da bibiyar mu, muddin idan Hassan Makeup ya fito ya mayar da martani, to a take yanke fa za mu fito muku da faifan bidiyo na wannan martani. Masu sauraron mu, idan wannan shine farkon shigowar ku cikin wannan channel namu mai albarka ta labaran TikTok, ku ci gaba da bibiyar mu, za mu dinga kawo muku zafafan labarai da ɗume su. Mun gode. Ku ci gaba da bibiyar mu domin samun zafafan labarai.